Ƙalubale ya jawo sabon ƙalubale, jarumin masana'antar Kannywood na ci gaba da shan caccaka, wanda ya jawo wa kansa ƙalubale a dangane da ƙalubalantar a yanayin yadda aka canja taken Najeriya yanzu yanzu. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma kallon bidiyon yanayin yadda jarumin ya ƙalubalanci ita kanta taken Najeriya da aka canja a wannan rana ta yau, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Jakadiyar Arewa TV.
Yanzu nake gani wa an canza taken Najeriya. Gaskiya majalisun mu wani abu sai duk.
Wannan shine kaɗan daga cikin irin bidiyon da jarumin ya saki a yau, wanda yake ƙalubalantar taken Najeriya da aka canja, yayin da yake bayyanawa kamar haka. Lalle babu shakka yana da kyau a ce shugabanninmu sun mai da hankali akan abin da yake gabansu, ba wai akan abin da yake wanda ba shi da wani muhimmanci ga al'umma ba. A dangane da wannan taken da aka canja, da a ce shinkafa ko taliya aka rige wa kuɗi a daidai wannan lokacin da ake cikin wani hali na ƙaƙai, to lallai babu shakka da ya taimaka kuma da ya ba da gudunmawa wajen ganin cewa an samu inda za a tsuma rayuwa a ji sauƙi. Wannan ƙalubale ne kyauta wanda jarumin masana'antar Kannywood ɗin ya yi wa shugabannin Najeriya wajen ganin cewa sun zartar a canja taken Najeriya, yayin da ya ce an riga da an saba da wancan. Duk da hakan ma fa ba kowa ne yake da lokacin da zai tsaya ya haddace wancan take ba. Sai dai babu shakka a yanzu kuma da aka sake canja wani, yanzu kuma wane ne zai tsaya ya sake samun irin yadda zai sabunta ya haddace wancan take, ya haddace wannan ya kuma haddace wancan, duk da cewa wannan ɗin wanda muke amfani da shi yanzu ya zama old model, ya zama tsohon yayi. Jarumin Ado Gwanja yana bayyana hakan ne yayin da yake kan hanyarsa, ko kuma mu ce yake tafiya a cikin wata ƙasa wacce take ta daban da ƙasa Najeriya. Yanayin yadda bidiyon ya nuna mana, hakikanin gaskiya jarumi ya darowa kansa mace, yayin da waɗansu jaruman suke ake ganin cewa idan za a kamanta su da jaruman waɗanda suka kasance na Hausa fim, ba su daidai da su ba ko kaɗan. Yayin da ake hangen cewa jaruman ƙasashen waje hakika ba sa irin wannan rayuwa, yanayin da suke girmama a tutar ƙasarsu kuma suke girmama irin taken na ƙasarsu a cikin fina-finansu ya sha bamban da yanayin yadda mu muke nunawa a yau da kullum. Bai ma kamata a ce jarumi ne zai riƙa ɗaukar irin wannan magana yana yi ba, duba da cewa shi ma yana da abin da yake gabansa da shi ya yi, kuma idan dai zai tsaya ya girmama taken Najeriya, to lalle wasu masoyansu su ma za su yi koyi da shi. Kuma ne aka ce an kawo ƙasa, to watakila wanda ya kawo ya fi kowa tunanin yanayin ci gaban da ya hango, shi yasa ya kawo ci gaban, kuma shi ma shi yasa ya sabunta al'amarin, wanda ake ganin cewa ƙalubalantar shugabanni ba nan ba ne a yanzu haka. Daga sauran sassa na masu sanya ido akan yanayin yadda jaruman Kannywood suke tafi da al'amuransu na yau da kullum a ɓangaren comment section kenan. Ra'ayin mutane waɗanda suke goyon bayan ganin cewa yana da kyau a ce an canja taken ƙasa, yana da kyau kuma a ce jarumai sun zama talk ga cikin al'umma, saboda ko menene suka yi yanzu nan abubuwan su za su yi trending a social media ɗin. Yayin da ake ganin cewa yana da kyau a ce jarumi ya zama a taking care kamar dai yadda sauran jarumai waɗansu suka ɗau hakan ya zama manufarsu, amma sai dai waɗansu jaruman sun mai da kansu sasakai. Yanayin yadda kowanne al'umma za su iya fitowa su tattauna akan matsaloli na ƙasa, yana da kyau a ce shi ma jarumi yana da wannan right ɗin, to amma kuma ya gane fa ba ko akan komai zai tattauna ba, saboda maganarsa guda ɗaya yanzu za ta waɗe duniya, ma'ana dai a matsayinsa na jarumi. Wanda aka kalubalance shi ɗin a comment section, wanda kuma waɗansu suke ganin cewa yana da kyau a ce jaruman suna fitowa suna faɗan irin waɗannan ɗin, tunda su ne suke da damar tura saƙo ya je inda ba a yi tunani ba. Wasu je sun goyi bayan shi kansa jarumin Ali Jita, wasu kuma ba su goyi bayan nasa ba akan wannan batu da ya fito ya a yanzu haka. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan tasha ta da mu a Jakadiyar Arewa TV don ci gaba da kawo muku labaran irin waɗanda suka shahara suka yi shit na masana'antar Kannywood da ma na faɗin duniya baki ɗaya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Jakadiyar Arewa TV.